Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna ranar 16 ga watan 4 shekara ta 2025. 'Yan Nijar, albishirinku. Wai ku ji wani albishir da za mu muku, 'yan Nijar. Wai ministar Affaires étrangères na Najeriya wanda suka ce ma ambassador Yusuf. Wannan wanda kuka sani a can baya yayi zage-zagen ƙasar Nijar, ba irin mutuncin da bai ci ma 'yan Nijar ba, ba irin mutuncin da bai ci ma shugabanninmu na Nijar ba. Yau shine ya ɗauko jirgi ya zaka a Nijar. To alhamdulillah, muna nema dai na farko ga shugabanninmu, dan Allah dan Annabi, shugabanninmu, abinda za mu so gare ku guda ne. Ba mu tsoron wani abu ba dai, a'a, mu ban ma son a ce ya zamana da shugaban ƙasar mu, gashi fasa a da shugaban ƙasar mu, mu ma namu shugaban ƙasa ne. Abinda muke nema kawai a ce duk visit ɗin da zai yi ya zamana da ministocinmu, Allah shi ministocinmu su kai ma president sako. Ba mu buƙatar wannan bawan Allah, ku ba shi hanya ya ga shugaban ƙasar mu. Mu ma namu shugaban ƙasa ne, mu girmama namu yanda yaka ganin nashin nan shugaban ƙasa ne, shugaban sai da yawo, sai da yawo tsemi. Mu ba mu ba sai da yawo, in sai da yawo ta aiko ka to ka koma gida. Amma in ka to da sunan ƙasar Najeriya, ƙasar Najeriya ya uwan mu ce, makwabciyar Nijar ce, kuma 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, 'yan uwanmu ne na jini, 'yan uwanmu ne na addinin musulunci, 'yan uwanmu ne na al'adodi. Da haka ba mu da matsala da 'yan arewacin Najeriya, amma muna da matsala da shugabannin Najeriya da shugabannin arewacin Najeriya, su muke da matsala da su. Jama'a, abin da nake so in faɗa muku, wannan kewayoyin ya duk ayi ta a ƙari, a to a faɗa ma juna gaskiya, ba wani abu. Ina jin yana magana percentage wuta da za su rage ma Nijar. To duk wannan ayi ta a ƙari, in gaya muku magana ta gaskiya, abin da kawo shi ya taho zancen accord des militaires da mun kace tsakanin mu da Najeriya. Tsakanin mu da Najeriya kowa shi wake ƙasa tai. Sojojin Nijar ba su shiga Najeriya, da Najeriya ba su shigo Nijar. Wannan abin shi aka zo gyara. Paske idan ba ku manta ba, a ɗan lokacin ga duk wani babba na Najeriya ya hito ya yi magana akan tsaro na arewacin Najeriya. Tun ranar da aka ce Nijar ta jaye sojojinta daga arewacin Najeriya, tun wannan ranar shugabanni na Najeriya, duk wasu masu fashin baki suna hitowa suna magana akan wannan rashin tsaro da ke arewacin Najeriya. Dama mun san wannan ranar za ta zo, kuma Allah ya kamu da ita, sai mu ce alhamdulillah 'yan Nijar. Yanzu duk maganganun da Allah Ubangiji ya sa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya faɗi suna ga tabbata a Najeriya. Kuma mu wallahi alhamdulillah, shugaban ƙasar mu sai ka ce wanda ake wa wahayi, duk abin da ya gai akan ƙasashen Afirka sai ya faru. To mun gode ma Allah. Allah Ubangiji ya ƙara ma, Allah ya ƙara ma nisan kwana Abdulrahman Tchiani. President Abdulrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya ƙara ma nisan kwana. Allah Ubangiji ya ƙara maka basira. Na rantse da Allah, duk abin da Abdulrahman Tchiani ya faɗi Afirka ga ƙasashen gana mu na kusa kusa kewaye gare mu, duk abin da Abdulrahman Tchiani ya faɗi ya tabbata, kuma yana ga tabbata, kuma bai ƙara tabbata ba. Yanzu ina ake? Ana ina yanzu nan? Arewacin Najeriya ya Tchiani ya riga ya gama da wannan magana. Idan kuna tashi tsaye ku tashi, in ba ku tashi, magana nan da Tchiani ya gaya muku, in kun dire kuka rubuta kuka aje, to ku ɗauko shi ku karanta, billahi shi ɗaya za ku karanta ku samu lahiya. Shi ɗaya ne za ku karanta ku samu lahiya. Wannan abin da ke cikin kundin, idan kuka aikata wannan Tchiani ya gaya muku, wallahi za ku samu lahiya a arewacin Najeriya. Amma idan ba haka ba, wallahi ba ku zama lahiya. Allah ya tsare, ba mu wannan addu'a. Tun da sojojin Nijar suka hito daga arewacin Najeriya, kullum arewacin Najeriya yana cikin matsala. Yau a ce an yi attaque uku an kashe mutum 200 da wani abu. Duk attaque an kai ɗaya, biyu, uku, ana ce an kashe mutum 200 da wani abu. Ina za mu da rayukanmu? Da haka 'yan Nijar, mu gode ma Allah. Mu da Allah Ubangiji ya ba shugaban ƙasa mai tunani. Duk wata kiyoyoniya da kuka ce suna yi, wallahi wannan magana ta kawo wannan minista, kuma a yi ta ƙare, wallahi za ku ji wannan magana. Wannan magana wallahi ta zancen tsaro tsakanin mu Najeriya ta kawo, saboda kun sani arewacin Najeriya wallahi, kewayen arewacin Najeriya wallahi muku tsoron su. Sun sani wallahi, akwai bidiyoka, akwai inda BBC aka yi mu ɗan Najeriya tambaya, ya gayyace wallahi sojojin Nijar da ka kire na Najeriya gwamma ka kire na Nijar a cikin arewacin Najeriya. Ya ce idan ka kire sojan Nijar sun sai da rayukansu, wallahi da gudu suka zakkuwa, su sai dai a kashe su. Amma sojan Najeriya in ka kira ba su zakkuwa. Akwai bidiyo ka, tarihi tarihi ne bai ƙarya. Da haka 'yan Nijar, mu gode ma Allah, mu san da cewa wallahi tallahi Najeriya, duk abin da kuka ji an gai akan Najeriya gaskiya ne. Yanzu wannan abin da ba ma so, wannan maganganun da ya gaya mu shugabanninmu, ita muke son su ma su nuna masu cewa bai isa ba shi ya ga shugaban ƙasar mu. Saƙon da gare shi ya kawo mu kai mu shugaban ƙasa, mu ma namu shugaba ne. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine isowa Ambassador Yusufu Tuka Maitama, wanda minista ne na harkokin waje na ƙasar Najeriya. Ya kawo wata ziyara Ta ban girma tare da wasu mahimman abubuwa da ya zaka cikin ƙasar Nijar domin ya gana da takwaran shi, kuma tare da saƙo na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Mun sani aka ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Gaskiya guda ce. Mu ƙasarmu ta Nijar, duk ƙasar da take maƙwabta da mu, muna hulɗa da ita ta alheri. Duk wanda ya yi mana wani abu wanda ba na daidai ba, to ƙofa a buɗe take, idan lokacin da ya gane kuskure ne, ya zo ya gane kuskure ne. Mun sani ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke, amma kash, sai 'yan siyasa suka raba mana dangantakanmu tsakaninmu da 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Mayya suka ce idan aka taɓi hanci idanuwa ruwa suke yi. Mun san da haka nan. Wannan kamar yadda kuka gani saman image, wannan shine zawashi, kuma an yi mai tarbo na ban girma. Kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaga darajar ƙasashenmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaga darajar Nijar da ƙasashenmu na AES da Najeriya duka baki ɗaya. Allah ya kawo musu ƙarshen wannan ta'addanci da wahalhalu da 'yan arewa suke ciki a ƙasar Najeriya, kai da duka 'yan Najeriya baki ɗaya. Kun ga gaskiya guda ce, aka ce gaskiya ko ka binne ta, ka ɗauko duci ka taushe ta, wallahi sai tayo tsiro ta hito. A daɗe ana yi sai gaskiya. Aka ce kuma duk ɗan da ba a hasada ba yake. Shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani kenan. 'Yan uwana 'yan Nijar, wallahi mu so gaskiya, gaskiya guda ce. Kuma 'yan Nijar, kamar yadda ni bidiyo na ɗazu, kusan masoya Nijar, kusan waɗanda ba son Nijar, waɗansu suna yi don buƙatar su. Ku so waɗanda suke so don ƙasar Nijar. Mu so shugaban ƙasar mai albarka, sannan mu so darajar ƙasar mu ta Nijar. Malaman mu na Nijar masu yin addu'o'i, ku ci gaba da alƙunutu, insha Allah gaskiya za ta hita. Duk wanda bai son ƙasar Nijar, duk wanda adda wata ɓoyayyen manufa, insha Allah ɗan na ƴan ba za su hitowa bi iznillahi. Kowa wanda bai son ƙasar Nijar, wanda yake son wata manufa tashi ta karan kanshi, insha Allahu buzale sortir ɗan na ƴan ɗai bayan ɗaya za su hitowa. Kuma ƴan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasar mu addu'a. Maluma, ku ci gaba da alƙunutu. Allah ya tsare mu da ƙasar mu, ya tsare mu mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Nigerian and France, ga shawara. Kuna so ku yi tafiya na Haut Conseil da mutane wanda kun san da cewa ba mutane ba ne suke yi muku aiki. Mutane wanda ba su ma consideran ku Nigerian sai in tana a su, mutane wanda kansu ne suke gyarawa. Ko za ku zaɓi équipe sabuwa wadda ta zo da mutane da vision da patriotism, mutane ke son motive don su haɗa kawunan Nigerian and France, don su hiddo ma ɗan Niger quelque soit da ya yi karatu, bai yi karatu ba, ya je aventure, yana da kuɗi, bashi da kuɗi, su haɗa kan Nigerian su hiddo mashi haƙin shi. In kuna son mutane wanda za su yi ma communauté mu Nigerian da suke France ba tare da bambanci ba aiki, ku zaɓi Équipe Gagnante. Équipe Gagnante ga ta nan kuna ganin su, kun yi mu sanin su, kun san su, kun san abun da can baya aka yi, kun san cewa in kuna so yanzu a yi da ku, a yi da ku, da wa'annan mutanen ne za ku zaɓa, su ne za su haɗa kan 'yan Niger, su ne za su hiddo muku kan 'yan Niger. Équipe Gagnante ga ta nan, ku zaɓe su, ku yi abun kirki, ko kuma ku zaɓi wayancan mutanen su ci gaba da cin karansu babu baka. Zaɓi ya rage ma mai shiga rijiya, ku zaɓi Équipe Gagnante ko kuma ku zaɓi équipe wanda take in ku tana kiran ku kawai lokacin da yake a su. Équipe Gagnante ga ta nan, zaɓen Haut Conseil des Nigériens en France, ku zaɓi Équipe Gagnante ga ta nan kuna ganin ta. Allah ya taimaka, Allah ya sa kuma zuwan suna alheri ne gare ku. Allah ya ba su sa insha Allah su ci zaɓe don ku gani gaskiyan haɗin kai da gaskiyan différence, da ku zaɓi mutane wanda objectif kinsu ƙasa ne da 'yan ƙasa, ba mutane wanda su objectif kinsu kansu ne da aljihunansu ko kuma wasu agenda kinsu politique. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne fotunan da ministan harkokin wajen Najeriya inda ya kai ziyara a ƙasar Nijar.
Wanda tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli na shekarar bara da ya gabata, bai sake sa kafar shi a ƙasar Nijar ba sai a wannan karan, inda ya kai wata ziyara, kuma inda suka ce yana ɗauke da muhimmin saƙo wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi domin ya kai wa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, chef d'État, le président de la République du Niger, wato Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi, kuma Allah ya sa a ce shi ne makasudin da zai kawo kwanciyar hankali da yawan cece kuce tsakanin Nijeriya da Niger da kuma dukkanin sauran ƙasashe na ƙawancen ƙasashen mu na AES, domin mu yanzu ba mu ci sai yau don mun hita daga sai yau kuma ba za mu koma ba insha.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.